Wanda ake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana jin daɗi, ana ƙayatuwa a yau safiyar Juma'a kenan. To, barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo suke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso.
Sosai kuwa.
Kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
Sosai, insha Allah.
Tattaunawa kenan.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bakon namu ya riga ya shigo, yana tare da mu kai tsaye a wannan zaure. A yau kuma mun karɓi bakuncin wato babban sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago, wato NLC, wato Comrade Nasir Kabir, wanda a yau muke tare da shi don duba maudu'i akan abin da ya shafi yunkurin yajin aiki da ita wannan ƙungiya take barazanar shiga bisa wato manufar gwamnatin tarayya na ƙarin farashin man fetur a Najeriya. A ranka daɗe, Comrade, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan karo kuma.
Masha Allah. To, kamar yadda na taɓa faɗa a baya cewa kakan sanye da riguna biyu ne duk sadda ka bayyana gaban manema labarai. Za a tattauna batun kwadago kuma za a tattauna siyasa. To, mu fara da wannan zungureriyar takarda da na ga ita wannan ƙungiya ta kwadago ta sake ta, wato tana sanar da jihohi 36 na Najeriya har ma da Abuja cewa su fa shirya a rana 27 ga watan ɗaya da za a shiga ɗin nan, za ku yi gagarumin yajin aiki a kan batun ƙarin farashin man fetur. Shin yaya wannan sanarwa take ma tukun? Sanarwa ta inganta daga wajen ku take ma? Farko mu fara da jin wannan.
To, da gaske ne, kamar yadda na faɗa kwanaki a wani shiri da muka yi a nan, akwai wato jihohinmu 36 wanda muke cewa NEC, wato National Executive Council, da Abuja kaga da 37 kenan, da kuma manyan ƙungiyoyin kwadago ta ƙasar nan waɗanda suka hada kamar su NUPENG, road transport, electricity da shauransu. Manya-manyan da ƙungiyoyi sun kai kusan 49 da duk muka gayyace suka zo Abuja muka zauna. Ka san mu a ƙungiyar kwadago, highest organ, ko in ce babban matakin da ake ɗauka shine na wannan jihohi 36, wato NEC ɗinmu.
Haka ne.
Inda aka cimma na cewa za a zunduma wato yajin aiki muddin gwamnatin tarayya ta yi wato ƙarin wannan, ko kuma ce janye wannan tallafi da take ta ikirari. Amma duk da haka mun sanarwa jihohinmu ba lallai sai wannan 20 da shi bakwan nan ba. Ko a yau gwamnatin tarayya ta wato janye wato wannan tallafi, ina mai tabbatar maka a ƙungiyar kwadago a shirye take za ta zunduma cikin yajin aiki da kuma gagarumin zanga-zanga na ƙasa baki ɗaya.
Kawo yanzu kun gamsu da wato cewa jiki magayi ɗin da ka sha faɗa, ko in ce ƙungiyar kwadago ɗin a dungule tana bayyana cewa yanzu ɗan Najeriya wato jikinsa ya gaya masa, yanzu ya fara baku haɗin kai wajen amsa waɗannan yajin aikin da a da talaka ke daƙile ku saboda shugaba Buhari?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka sha faɗa, 'yan Najeriya a kodayaushe suna bin wato shugabanci ne, ba matsalolin da ke cikinta ba. Inda muka yi ta kira-kira kwanaki, in baka manta ba, akwai lokacin da wannan gwamnatin ta yi ƙarin kuɗin man fetur, muka kirawo 'yan Najeriya da lallai-lallai su fahimta. Ba zan manta ba, akwai ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya wanda Allah mishi rasuwa yanzu, wato Ibrahim Khalil, ya yi wani wato interview, ko in ce hira da manema labarai, inda yake cewa ko bayan ransa ya san 'yan Najeriya ta za su fahimci gaskiya, su gane cewa nan fafutuka ba don ƙungiyar kwadago kawai ake ba, ana yi ne don talakan Najeriya. To, ina mai tabbatar maka yanzu talaka ya ji a jikinsa. In ma wani abu ne mai kyau da gwamnatin take yi, a 'yan Najeriya su za su ansa wannan tambayoyi. Amma abin da nake mai tabbatar maka, kamar hiran da shi mai girma shugaban wannan ƙungiyar kwadago, wato Ayuba Wabba, kuma da maganganu da ya a kafafen watsa labarai, kaga ya kawo su misalai cewa gashi tun ma ba a ƙara man ba, Amma kaga kayayyakin masarufi da kuma yawa sauran kayayyaki duk sun ma tashi a kasuwa. To shi yasa a koda yaushe muke gaya gwamnatin tarayya ta daina ma wannan yunkuri, ballantana a yin. Kaga yunkurin yanzu shi ya jawo duk waɗannan abubuwan suka tashi. Kuma matsalan ƙasar nan da abu sun tashi a kasuwa, saukar da farashin yana wahala.
Gaskiya baya ma sauka.
To baya sauka. To saboda haka kullum abin da muke ga 'yan Najeriya ke, amma yanzu 'yan Najeriya sun fahimci gaskiya. Ina mai tabbatar maka akwai ƙungiyoyi da na yi magana da su, ina jin sun fi kusan 10, har da wasu ƙungiyoyi da suke shi kan shi jihar ma shi shugaban ƙasan, wanda sun yi ta yunƙuri suna lalle lalle yaushe ma za a fara wannan yajin aiki, saboda su a halin da suke ciki, 'yan Najeriya suna kukan tsaro, ga rashin abinci, ga tsadar rayuwa da shauransu. To kaga wannan yana tabbatar ma 'yan Najeriya kenan cewa 'yan Najeriya yanzu idan su ya buɗe, sun fahimci gaskiya kuma sun fahimci mai ƙungiyar kwadago take faɗa.
Eh to, amma kamar a janye tallafin, idan ka duba bayan an janye kuma akwai wasu kuɗi da aka ce za a dinga ba 'yan Najeriya duk wata, kimanin 5,000 kenan, wanda aka ambaci biliyoyin mutanen da za a dinga ba su. To kuna ganin hakan shi ma ba wani taimako ba ne ba, ko da ta can an bata, to kuma ga ta nan kuma an faranta?
To maganan gaskiya shine, menene ma ka maganan raba 5,000 5,000? Mu abin da muka ɗauka yaudara kenan. An ce mana tallafin nan miliyan 1 da tiriliyan 1 da wani abu ake kashewa. To sai ya mana kuma an ce za a bada 5,000 5,000, kuma za a kashe sama da tiriliyan 2 da wani abu. To kullum abin da muke faɗa shine, me zai hana a ci gaba da bada tallafin da kuma gwamnati za ta yi ta asarar tiriliyan har biyu? Kuma tiriliyan 2n nan da za ka ce za a raba 5,000 5,000, suwa ake bawa, wa ake, kuma ina ake rabawa, kuma waye samu? Ai magana ta gaskiya, a nan ƙasar muke, gwamnati ta fito ta ce ta raba naira 5,000 5,000. To mun sha faɗa, mutane da yawa sai ki je a unguwarsu ki tambaya da wa da wa suka samu, sai ki ji a cikin kaso 100, ina jin ko kaso 1 ma ba su samu ba. To kin ga irin wannan wato kawo wani wato wahalhalu ake ƙoƙarin kawo mutane, tunda in aka ce za a ba da 5,000 5,000, misali shinkafa na 10,000 a misali, sai aka ce to an baka 5,000, kuma yau a shinkafar nan ta koma naira 15,000. To me aka yi kenan? Kin ga an samu ƙarin 5,000. Tunda wajibi mutane suka yi la'akari da an fito an ce an ba da 5,000 5,000 din, gwamnati ba ta tsaya ta duba maka ce, a to tunda mun ba da 5,000 5,000, to bari mu rage wa'annan abubuwan masarufin da shauransu ba. Akwai abin da kullum muke gaya gwamnati, ko batun ƙarin albashin nan, a cikin kwamitin akwai shawarwarin da muka bayar. Muka ce babban abu ba ma ƙarin albashin ba ne, a yi abin da ake cewa price control, a daidaita farashin wato kayayyaki. In aka yi wa'annan, to a bar ma ma'aikata a wannan ƙarin da aka yi, za a samu sauƙi a rayuwa. To amma gwamnati ba ta duba duk irin wannan abubuwa, kawai sai a tafi a yi yunƙuri a je. Kuma wannan shawarar ma na janye tallafin nan da shauransu, a ƙasashen duniya Najeriya kaɗai take bin waɗannan ƙungiyoyin da suke wannan ba da shawarwarin, babu ƙasar da ta yarda da ita. To don me mu za mu dinga amfani da shawarwarin wasu? Mun kawo shawara, mun ce muna da matatan man fetur a Najeriya, a gyara su. Aka ce mana a'a, man da ake ɗibowa ba zai wadaci ƙasa ba. Da to mu mun tabbatar kuma da cewa in aka gyara ɗin, dole za a samu wato maslaha, kuma za a samu sauƙi a man da ake zuwa a sayar. Ai ba dabara ba ne a ce mu ke da arzikin mu ciro mu kai wani ƙasan a sayar, kuma mu je mu siyo shi da tsada, kuma a kawo mana ƙasanmu, kuma a daɗa gallazawa 'yan ƙasa. To wannan ai duk ba dabara ba ne. Kuma maganin cewa wasu ƙasashe suna sayan man fetur da tsada, mu a nan muna saya da arha, ai bambancin a fili take. Su wayannan ƙasashen da muke faɗa, in ka je ba ɗauke wuta, in ka je suna da ruwa, in ka je duk abin da ka gani suna da kiwon lafiya da komai nasu a wadace ki.
Kuma kamar yawanci suna da daidaicin farashi.
Suna da daidaitun farashin abin nan, ba irin mu ba ne nan da kawai yau gwamnati da ta ce zan yi kaza, dan kasuwa za ce to ni ma ga abin da zan saya. Ko babu hukumar da za ta bi wannan abin, duk da muna da hukumomin, amma mu muna ganin sun gaza. Tun da yau mutum yana iya tashi ya ce shi fa ga abin da zai sayar da shinkafa, wannan ya ce ga abin da zan sayar da madara, wannan ya ce ga abin da zan sayar. To talakawa nawa suke da ma access din yadda za su ci wa'annan abubuwa? Abu ne Da mun san masu hannu da shuni su suke saya. To amma duk da haka sai ki ga an gurɓata tarbiyyar wato mutane da wannan, saboda suna tunanin ai an yi ƙari, mu ma bari mu bi wannan hanyoyin da aka yi ƙarin mu amfana abin da muke amfana. Saboda haka wannan ba dabara ba ne.
Kamar yadda ka faɗa a baya, kusan haka ne, alamu suna nuna cewa talaka fa yanzu ya saduda, ya ga cewa babu wanda zai rufa ma baya ya samu abin da yake so daga gwamnatin tarayya face ya bi ra'ayin wannan ƙungiya taku ta kwadago. To amma kawo yanzu akwai masu ra'ayin cewa fa wannan barazana ce kawai kuke, ƙarshe da an zauna da ku a tebur an sha shayi an yi wani kasafi za ku janye daga wannan tallafi, barazana ce kawai.
To magana ta gaskiya shine, ka san in aka ce maka duk abin da ka sa fafutuka a ciki, baka isa ka hana mutane faɗin ra'ayinsu ba. Amma su gwamnatin da muke zama da su ɗin ai sun sani. Magana ta gaskiya shine, shi shugaban wannan ƙungiya mu mun san wani irin mutum ne. Wallahi ina mai tabbatar maka, in dai Ayuban da kake ji ne, ba za ka ɗau ₦10 ka ce wa Ayuba gashi na baka dan a sai da 'yancin ma'aikata, ba zai yiwu ba.
Ba zai
Mutum ne wanda duk ƙungiyar nan wayanda ka san mutum in baka tare da shi ba za ka fahimci wani irin mutum ba ne. 'Yan Najeriya muna da yawan jita-jita. Shi kuma jita-jitan nan, yanzu bari gaya maka a misali, akwai lokacin da za mu yi yunƙurin yajin aiki, sai aka kirawo aka nuna ga matsala. Mu sai muka gane akwai wasu ƙungiyoyi da suka ware suna jira za mu shiga yajin aikin, sai suka wasa wuƙaƙensu, sai suka faki da ƙungiyar ƙwadago, suna magana wato wasu matsaloli nasu na rayuwa wanda ban so in faɗe shi, da an fara wannan abu sai su shiga. Da muka gano wa'annan sai muka ce musu a za ku iya naku a gefe, amma ba a cikin wannan yajin aikin namu ba. To sai muka yi wannan hikima, sai muka nuna musu to mun ma jan yajin aikin namu, bari mu je mu tattauna, idan gwamnati ba ta yarda da abin da muke so ba za mu zunduma. Kaga ko daga baya an yi ƙarin albashin da za mu ma'aikata. To don haka mu muna da dabarunmu na in za mu fito mu yi fafutuka, ba ma sauraron mutum in ka zo da naka manufa. Saboda ina mai tabbatar maka yanzu muna cikin gwamnati ne ta siyasa. Duk abin da aka ce maka ƙungiyar ƙwadago ta fito za ta yi, mutane sun san abu ne da zai karɓu. To sai ka ga mutane sun ɗauko nasu su kuma ra'ayin. Mun karka manta mun sha faɗa, mu ba 'yan adawa ba ne, mu ba 'yan adawa ba ne, mu ƙungiya ce ta ƙwadago ta fafutukan daidaitan ma'aikata da gwamnati. Duk mutum da aka ce ma'aikaci, ba wai lalle ma'aikacin gwamnati ba, wajibi ne mu yi fighting ko in ce mu yi fafutuka a bashi haƙoƙinsa. To hakkin nan idan muka cimma, muka je tattauna da gwamnati muka ga taƙi, sai mu ce to mu ga kuma option ɗin da mu ma doka ta bamu dama mu jaye ma'aikatanmu daga wannan ayyuka. Yanzu misali, lokacin da ASUU suka shiga yajin aiki, mutane na ta ihun su, a'a ASUU na ba su wahala, ASUU. Kai kana so a baka ilimi, amma kuma ka manta shi ne baka ilimin nan, shi ma fa da haƙoƙinsa da gwamnati ya kamata ba shi. To ba ta ba shi ba, me ya rage masa? Saboda sai dai ya janye shi ma ayyukan da yake yi, saboda dokan nan dai da ta kafa ƙasar ita ta ba shi dama cewa in ba ba shi haƙoƙin shi ba, shi ma ya janye aikin shi. To don haka wannan su ne maganar zama da gwamnati. Kowa da ya san gwamnatin Buhari ba gwamnati ba da za ta kira ka ta ce maka ungo ₦10 ko ungo ₦20. Saboda haka in muka ji irin waɗannan maganganu mutane na yi, duk yawanci mu ba mu ɗauke shi wata sabuwar abu ba, saboda in kana abu don jama'a kuma in kana yi don Allah, to ka sa kanka kai wannan abun don Allah. Kuma mun sha faɗa, ko ni ɗina na sha faɗa, na ce wa 'yan Najeriya duk da wani ya ce ga ofishin da ya ganni na je an bani cin hancin wani abu ko kuma wani jami'in gwamnati don in sai da 'yancinsa, na ce in wannan mutumin ya ɓoye, ni ban yafe masa ba. Na ce ban yafe ba. In ba ka fito ka tona ni ba, to ni ban yafe ba. Saboda haka maganganu irin mutane, mu a tunaninmu ana kawo shi ne saboda a karkatar da tunaninmu daga abin da muke yi, mu ƙyale mu ko ba za mu bari ba.
To akwai yiwuwar, tunda ita wannan gwamnati ta riga ta ayyana cewa za ta yi wannan ƙarin farashi, akwai yiwuwar ku haɗu a tsakiya cewa ko da ba a ƙara ₦340 da ake magana ba, Ku yadda da wani ƙarin dai koya akan farashin da ake Da shi.
An samu ragi.
To, magana ta gaskiya shine mu ba mu ma ga dalilin ƙarin ba, ba mu ga dalilin Ko na nawa ne, mu ba mu ga dalilin ba, saboda ai mun zazzauna da gwamnatin ko mun ba su shawari.
Ko na nawa ne ma?
Ina mai tabbatar maka wannan fa maganar na ƙarin 300 da wani abu sharri ne, ko kuma in ce maka kwamiti ne wanda gwamnan Kaduna ya fito da shi a kwamitinsa, yake cewa yana son mai ya kai naira 300 da wani abu. Muka tunkari kuma group managing director shi NNPC, inda ya fito nuna cewa bai faɗi wai cewa lallai za su yi ƙarin ba, amma an ka jiri wannan maganganu, ai mu mun san da abin da ake shirya. To amma me mu muna nuna musu, wanda ma ya bada wannan recommendation din a sai da mai a wannan kwamitin nasa, shekara nawa ya yi a ma'aikatan Kaduna suna cikin wani matsanancin hali, wanda bai iya ma daidaita ma'aikatan jihansa ba. Zancen da nake maka, kullum ma'aikatan koransu ma ake. So da haka irin wa'annan mutanen har su fito su ce maka sun yi heading din kwamiti, an ce za a yi kaza, an ce za a yi kaza, alhalin wannan ƙarin abu ne da ya shafi ƙasa baki ɗaya. Ƙarin mai, in muna da tabbatar wa 'yan Najeriya, in aka yi shi ya fa shafi duk wani rayuwa ne na ɗan adam a Najeriya.
Haka ne.
Saboda duk abin da mutum zai maka, zai nuna maka mai mata tashi. Kuma kafin ma a yi, yanzu misali maganan da shi shugaban ƙungiya yi, ai ya faɗa yanzu ba misali kafin ma ba a ƙara ne, yanzu kaga 'yan kasuwa sun fara ƙara kayayyaki.
Tun kan aiki.
Tun kan ma a yi ƙarin man. Shi yasa muka ce mu yunƙurin ma maganan ma ba mu so, saboda ba mu ga dalili ba. Har yanzu muna daɗa gaya gwamnati cewa ta koma ta je ta gyara wa'annan matatu, saboda yana daga cikin yarjejeniya ko alkawarin da muka yi da gwamnatin tarayya cewa za a yi ƙarin za a yi ƙarin ma wasu wato matatu, a gyara waɗanda muke da su kuma a ƙara wasu. Duk ƙasashen nan da suka ci gaba muke kwaikwayon su suna da matatunsu.
Wannan sanarwa ta ranar 27 ga watan ɗaya da za a shiga da za ku tsunduma wannan yajin aiki muddin gwamnati ta yi taurin kai kamar yadda kuka ce ta yi ƙarin wannan kuɗi. To amma a lokaci guda wasu na ganin kamar riga malam masallaci ne, tunda wannan ƙarin fa a watan 2 ma ake shirin za a yi shi. Wannan ya zama kenan yajin aikin naku gabanin ma ƙarin farashi ne. Ba ku iya jira ku ga kamun ludayi?
To, ina mai tabbatar maka wannan mataki ne wanda abinda muke cewa National Executive Council ta ɗauka. A ƙungiyoyin nan mu duk abin da muka ɗauka a wannan matsaya shine za mu fito ne protest, abinda muke cewa zanga-zanga, na mu daƙila ma wannan abu, wanda mun ma ba da option, muka ce in kuma misali aka yi ƙarin nan kafin wannan rana, to muna iya dawowa baya kuma mu zunduma cikin wannan yajin aiki.
Ko da an ce an janye, za ku ci gaba da yin yajin aikin koko za ku haƙura da shi?
Eh, to wannan kuma ya rage gwamnati zaɓi. Mu yanzu ba a hannun mu, wato zan ce me yake da suna, hurumin yake ba. Ai hurumin yana hannun gwamnatin tarayya ne.
Gwamnatin nufi
Idan ta ƙara za mu yi, in ko ba ta ƙara ba Za mu tsaya, saboda dan ai abu ɗaya muke yi dan kar a yi ne.
za ku haƙura.
In ko ta ce za ta yi, to muku ba abin da zai hana mu kuma fitowa mu nuna fushinmu. Wannan ka'ida ne wanda muka ɗauka, kuma mun gaya wa gwamnati ta sani al'umma take shugabanta. Tunda al'umma suka haɗu suka ce ba su so, to mu a ganin mu shawara ne da ya rage gwamnati ta duba, ta yi haƙuri, ta zo abin da take so ta yi. Ai mu mun faɗa, kuɗaɗe da kuka ce ba ku samu ko tafiyar da harkoki da shauransu, akwai gurare mun gaya musu dabarun yadda za su samu kuɗaɗensu. Akwai kamfanonin da ba sa ma biyan harajin nan, sai a samu irin wannan manyan kamfanonin, a samu guraren da muka san cewa ba su biya, sai a musu magana su biya haraji, ƙasa ta samu. Kuma ai almundahanan da muke ta faɗa, ko ba ga abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, sai ka ga mutum ɗaya ya kwashe dukiyoyin da ina jin garuruwa 10 ma za su iya, me yake da suna, za su yi amfana da shi. Amma ne ƙarshen ta sai ka ga kai da shi kuna gogayya a titi yana tafiyansa, babu wani dokar da ta yi aiki a kansa. Har yau ina mai tabbatar maka mu ba mu ji iya manyan mutanen da aka ce ga su a gidan yari saboda taɓa al'umma, kuɗaɗen al'umma ba. In ma akwai su, to kaɗan ne daga cikin waɗanda muka san sun wa ƙasar nan ba baki ne. To amma ne komai aka zo sai a ce za a ƙare akan talaka.
Ƙarin nan ya fi shafan talakan Najeriya, kuma talaka wannan ma'aikatan nan namu yawanci 30,000 ɗin nan ma da aka ce an yi ƙari, ko buhun shinkafa yanzu ba zai iya saya ba. Akwai jihohin da ina mai tabbatar maka har yanzu fa yana gaya maka ba su iya fa biyan 30,000 nan ba. Muna kan fa fitika ne na wanda za mu tunkari wayannan. Aka ɗauko wannan magana, muka ce to duk da haka ba za mu karkata kawai nan kaɗai ba, za mu sake koma su ma wannan jihohin mu tabbatar da cewa gwamnan da ba zai iya biya ba, tun da ba gado ba ne, jama'a ne suka zaɓe shi, sai ya sauka ya zaɓo wanda zai iya biyan su albashi, sai ba su albashi mai tsoka. Wannan shine da yake da suna bukatun ƙungiyoyin.
Na'am. To Fatima, kina da abin da zaki kara ko mu shiga ɓangaren siyasa din?
To, mu shiga siyasar dai.
To ga a daidai wannan lokaci dai da kusan babban maganar da ke kaiwa da kawowa da ya fi jan hankali a farfajiyar siyasa ita ce batun dokar zaɓe. Ku a jam'iyyar Labour, ya kuka kalli wannan mataki na zaɓen 'yar tinke da ake ta cece kuce a kai, ko kuma electronic votes da ake maganar a kidaya kuri'a kai tsaye, ba sai mota ta ɗauki sakamakon zaɓe kullum ana magana cewa 'yan daba sun tare mota, 'yan sanda sun ƙwace abin nan katin da aka ƙuri'un da aka jefa ba?
To a magana ta gaskiya shine kowa ya ga, ina jin kusan ce jawaban da muka yi, maganan cewa a mota ta tara katin zaɓe ko kuma abin nan, ina jin kusan shawari ne wanda mu muka fara fito da shi, saboda duk sanda aka ce maka ana zaɓe, mutane suna fitowa ne su zaɓi abin da suke so ko kuma abin da suka ga ko suke da ra'ayin za su samu sassauci a kai. To amma saboda muna da abin da ake cewa cabals, waɗanda in suka zauna masu hana ruwa gudu, su gani suke sai wani wanan nan kuma ba fa biyan bukatun al'umma ba ne, a'a, biyan bukatunsu ne.
masu hana ruwa
Saboda haka duk abin da suke suna ne don bukatunsu. To don haka sai muka ce to maganan me yake da suna wannan electoral abin na act ɗin nan yana da kyau, dole a kawo wato gyara a ciki. To amma abin da zai maka daɗi shine akwai dokar da ta ba wa shi shugaban ƙasa hurumin in ma majalisa ta zauna ta saka hannu a kai gaban sai sa hannu. To a kuma akwai still dokan da ta sake cewa akwai lokaci da in ya kai shi shugaban kasan bai sa ba, majalisa aka mayar mata, tana iya sa hannu. To saboda haka mu muna farin cikin tun da dokoki ne suke aikinsu, kuma mu mun ce duk abin da za a daƙule wa talaka 'yancinsa ko hakkinsa, to ba ma tare da wannan abu. Saboda haka wajibi ne majalisa yanzu ya rage mata, idan wannan wa'adi ya cika ta yi aikin ta, muna bayan wannan, tunda abin da 'yan ƙasa ne suke so, abin da kuma talaka yake so ne. Babu yadda za a yi ka ce an kafa hukumar zaɓe tana nata a yadda take faɗa, take cewa tana ƙoƙarinta, wasu na hana ruwa gudu, kuma a ce za a yi gyara a wannan fanni, wasu su zauna tsararru waɗanda a ina jin lokacin ma da aka kafa wannan abu ba sa ma ƙasar nan ko kuma ba a haife su ba, su fito su nuna maka cewa a'a, lalle lalle fa abin nan da suke so shi za. To saboda haka wajibi ne wannan gyara a tabbatar da shi, wanda ina mai tabbatar maka ko ba a yi shi yanzu ba, ni na san nan gaba wajibi sai an duba wannan abu, wanda ko muna fatan mu mun san za a ma yi shi yanzu.
Akwai yiwuwar ku shiga ko in ce ku sake tsunduma wani sabon yajin aikin saboda ita wannan dokar, ko muhimmancin ta bai kai a ce ƙungiyar kwadago ta kalli matsalar ta tafi?
Ai abu ne mai muhimmanci sosai. Me yake kawo shugabanni? Ai zaɓe ne. Duk mutumin da ka ga yana shugabanci, ai dokokin ƙasa ne ta kawo shi ta hanyar zaɓe. Saboda haka wannan ai ba magana ba ne mata, magana ne mai muhimmanci sosai, saboda duk gurɓatattun da ake samu a shugabancin ai ta hanyar zaɓen suke zuwa. Saboda haka magana ne mai ƙarfi, wanda shi ma ɗin ina mai tabbatar maka akwai abin da muke a kai, kuma in lokacin sai yi za a sanar wa 'yan Najeriya.
To a dan fara gutsura mana da.
To Allah kai mu lokacin, Allah kai mu.
To a ita wannan dai batun wato siyasa din da dokar zaɓe da kuma maganar shiga wato ƙarin farashin mai su ne abubuwan da ke.
Ke jan hankalin 'yan Najeriya, musamman game da ita wannan ƙungiya ta kwadago. Amma yanzu mu sake komawa da baya kaɗan, mu kalli nagartar shugabannin. A ɗazu kayi magana akan cewa gwamnatin Buhari ba gwamnati ce da take ba da kuɗi don mata yaudari ko ta sai bakin musamman gwagwarmayar da ko fafutukar wannan ƙungiya ta kwadago da take ba. Amma mu kalli gwamnatocin baya na PDP mana. Akwai Comrade Abdulwahid, wanda ka yi aiki a ƙarƙashinsa. Ya kake kwatanta irin nagartarsa da yadda ya fuskanci gwamnatin PDP, wanda ake ganin ma mai badakala ce, da wanda wasu ke gani, mu ajiye shi a matsayin ra'ayi ne na waɗansu? Ya za ku kwatanta shi da shi wannan Comrade Ayuba Wabba?
To, kamar yadda ka faɗa, lokacin Abdulwahid, wanda kowa san waye Abdulwahid Umar, mutum ne wanda ba mai son hayaniya ba ne, kuma mutum ne wanda duk abin da ka zo gaban shi da shi, in bai da gaskiya a kai, in babu gaskiya a kai, ba ma zai saurare ka ba. Wannan duk wanda ya san sa, ya san wani irin mutum ne shi, zai maka wannan sharhi. A lokacin da gwamnatin baya take kai, mun fuskanci ƙalubale iri-iri. Ai abin da muke gaya 'yan Najeriya kenan, su sani cewa ƙungiyar kwadago ƙungiya ce da duk gwamnatin da ta zo za mu gabatar musu ne da bukatun al'umma, saboda mu ba ra'ayin kanmu muke ba. Duk abin da ta yi ba daidai ba. Kuma ina mai tabbatar maka, lokacin da yake nan, tun Umar Musa yana rayu, yana shugabancin ƙasar nan, aka yi yunkurin ƙarin mai. Muna daga cikin wanda muka raka shi muka tafi fadan shugaban ƙasa, aka zauna da Umaru, muka ce wannan abu ba zai yiwu ba. Kuma ya saurare mu, ya jaye wannan maganar nashi. Aka zo daga baya suka ce za su yi ƙarin nan, suka kawo dalilansu, muka kawo dalilan, muka ce ba zai yiwu ba. Aka zo Abdulwahid ya ce in ko kuka nace za mu zanga-zanga. Kowa ya ga abin da muka yi. Abin da zai baka mamaki, waɗanda suka da yake da suna suke ƙoƙarin nuna cewa lallai ƙungiyar kwadago tana ƙoƙari a nan lokacin, su ne kuma yanzu suke madafun ikon da suka fito suna cewa ƙungiyar kwadago tana ci musu mutunci. Har mutumin nan ya wuce, aka zo Jonathan. Kar ka manta fa, a ƙasar nan muka yi abin da ake cewa Occupy Nigeria, muka yi protest na cewa lallai sai an kawo sauyi na me yake da suna na ƙare-ƙaren man fetur da wahalar da mutane suke ciki. Ba zan manta ba, shi shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari ya shiga cikin wannan gwagwarmaya. Yan rufa'inan da kake ji duk suna cikin wannan gwagwarmaya.
Kwarai kuwa.
Har muka nuna musu cewa wannan ba gwagwarmaya ba ne ta siyasa, gwagwarmaya ce ta ƙungiyar kwadago, ta ma'aikata, ga abin da ke faruwa. Da muka ga suna nema su juyar da abin ya zama siyasa, sai muka janye yajin aikinmu, muka ci gaba da tattaunawa, aka zo aka samu maslaha.
Ban tari numfashinka ba, shin shi gwamna El-Rufai kun taɓa tunatar da shi kuwa irin wannan maganar a yayin aron gamar da kuka shayi da shi?
To, yana nan da ransa. In ma ba mu tunatar da shi ba, ya ga audio mu, ya ga kuma bidiyo yadda muke bayanai. Abba shi kanshi mai girma shugaban wannan ƙungiya Ayuba Wabba, ai ya fito ya yi maganganu a kai, ya ce ka manta lokacin da ka zo. Shi ne da bakinsa yake cewa kan Najeriya babu ƙungiyar da take da adalci da ƙoƙarin fafutuka da kuma ƙwato talaka 'yancinsa irin ƙungiyar kwadago ta NLC. Don da bakinsa wannan magana. Shi kansa mai girma shugaban ƙasar nan lokacin ya shiga cikin wannan zanga-zanga, suke nuna cewa bai ma kamata ɗan Najeriya ya sai mai har wannan farashin da ake faɗa ba. To saboda haka duk wani abubuwa ne da mun tunatar da su, kuma akwai bidiyo, akwai audio da ta yi ta yawo wanda duk sun gani. Saboda haka in ka faɗi abu a matsayinka na shugaba adili, yana da kyau idan shugabancin ta juya ta zo gurinka, kai ma sai ka kwatanta irin wannan abu. To don haka Abdulwahid ya yi nashi, shi ma Ayuba ya zo ya ɗora daga inda wannan ya tsaya, ake wannan tafiya. Kowane shugaba a ƙungiyar kwadago da nashi salon mulki, ko in ce maka salon abin nan, amma duk wani ra'ayinsu da wani tafiyar da mulkinsu da shauransu ba a saba wa dokokin ƙungiyar kwadago. Saboda duk ra'ayin da zaka zo da shi da kuma duk iya salon mulkinka ko kuma rashinsa, to mu muna aiki ne da abin da ake cewa labor law da kuma constitution ɗin, wato kundin tsarin mulki ta ƙungiyar ƙwadago. To don haka dukkansu kowa yana aiki ne da wannan kundin tsari wanda kuma duk suna yi, wanda kuma ina mai tabbatar maka duka shugabannin da muke da su a wannan ƙungiya, da ba su yin abin da ya dace, da ƙungiyar ƙwadago, ko in ce maka NEC ta ƙasar nan, ba ma za ta bar su ci gaba ba, saboda ƙungiya ce wanda duk ƙungiyar nan da ka da su ASO ne, su NUWI ɗin ne, su NUPENG, da manya-manyan ƙungiyoyin nan da kake ji, su NUT, duk ƙungiyoyin da ka sani, NULGE, wato ma'aikatan local government, teacher, duk inda ka sani reshen ƙungiyoyin nan nan. To akwai waɗanda muke cewa CWC ne, Central Working Committee, wanda duk suna ciki. To kaga kuwa in ka burge wannan, kaga baka saka burge wancan ba. To don haka in kai abin da bai dace ba, ana iya cire ka. To amma ina mai tabbatar maka ƙungiyar ta gamsu da irin ayyukan da suke yi, tunda aiki ne wanda kai in ba kana cikin ta ba za ka san wahalarta da kuma fafutukar da ake ba.
Comrade Nasir Kabir, za ka iya bugun ƙirji ka yi bugun gaba ga 'yan Najeriya, musamman masu kallon mu a daidai wannan lokaci, cewa babu wani shugaban NLC, wato ƙungiyar ƙwadago, da aka taɓa yi wanda bayan saukarsa ko a lokacin da yake kai za a ga manya-manyan gine-gine da ya yi a manyan birane kamar Abuja, Lagos ko ma waɗansu ƙasashen duniya? Kana iya bugun gaba ka ba da wannan tabbacin cewa babu rashawa a tare da?
To alhamdulillah, babu maganar rashawa. Ni zan iya buga maka ƙirji in ce duk shugaban da ka gani a ƙungiyar ƙwadago ya yi wa'annan abubuwan, to na ɗaya yana cikin ƙungiyar nan, albashin da ake biyansa ta ishe shi irin wa'annan abubuwa. Kyaututtukan da mutane suke bashi ko daga waje sun ishe shi. Me yake da suna, ai akwai maganan da Abdullahi ya taɓa yi, ya yi rantsuwa a BBC, ba zan manta ba, yake cewa inda wanda ya taɓa bani kwabo a gwamnati don in sai da yancin ma'aikata, ya ce Allah isa ban yafe masa ba, ya fito ya tona. Abin da mutane ba su fahimta ba shine, idan kana aikin kwadago, ai ba an ce kai talaka ba ne can talaka can can, saboda tsarin albashin ƙungiyar kwadago tana baka duk abin da ka sani. Kuɗin gida za a baka, motocin hawan nan su za su baka. Ai ƙungiya ce, ana baka ne saboda ka kau da tunaninka daga kan abin da gwamnatin za ta zo ta same ka da shi. Saboda haka in mutum ya yi wannan yabo, kuma kar ka manta, ai dukkansu da kake gani ai ma'aikata ne, ko ba ƙananan ma'aikata ba ne, suna da guraren ayyukansu, ba wai a kwadagon ba ne. Mu ne waɗanda mu ne 'yan kwadagon muna zaune, amma duk wanda ka gani, kamar misali zan maka shugaban ƙungiyar NUT, kaga shine mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa, mutum ne wanda kowa ya san shi, gidan ma da ya fito ba gidan talaka ya fito ba, kuma kowa ya sani shi ma'aikaci ne a jihansa, ma'aikaci ne. Haka shugaban ƙungiyar kwadago ai ma'aikacin lafiya ne, saboda haka kowa san kuma albashin ma'aikatan lafiya. Saboda haka duk wa'annan ba ma kusan da yake da suna kawo shi kusa na cewa a'a don kana shugaban ƙungiya, a duk abin da aka ce maka ana wadatar da kai. Ai don haka kaga ƙungiyar take tausayin talakan, saboda su an ba su abin da ya kamata a ba su, shi talakan ai ba a ba shi ba. Kuma wannan tsari ce ta ƙungiyar kwadago ta duniya, ƙungiyar kwadago ne ta duniya. Kuma shi Ayuban da kake gani yanzu ai ba shugaban ma ƙungiyar kwadago ta NLC ta Najeriya ba ne kawai, a'a, shi yanzu global president ne na duniya gaba ɗaya. Yanzu haka magana nake da kai, shugaba ne na ƙungiyoyin kwadago na duniya gaba ɗaya, shi yasa ake ce masa global president. Idan ya zo dan wasu abin nan watanni a Najeriya, zai koma Switzerland, zai koma, to haka yake yawo. Saboda haka aikin kuma da yake a wajen nan, duk allowances din ake biyansa na ayyukan da yake yi. To don haka mutane kada wannan su ɗauke shi a matsayin wai cin hanci ko kuma a'a da me yake da suna wani abu. Yanzu misali zan maka, ai kamar yadda na sha faɗa, a matsayina da kake gani na sakataren tsare-tsare na wannan ƙungiya, har gobe ina mai tabbatar maka cikin talakawa nake zama.
Gidana na cikin tsakiyar inda talakawa suke ne. Kuma ni duk wanda ya gani zai gaya maka gidana ɗaya ne wanda nake ciki. Kuma duk wanda ka gani me yake da suna a iyalaina, ina jin na sha gaya masa ga iya albashi na, ga kuma ba a rayuwar da ya wuce abin da nake amfana nake samu. Wannan shine tsarin rayuwa na. To don haka shi kan shi shugaban ƙungiyar kwadago nan da kake ji, gidan da yake zama a cikin talakawa yake. Yanzu ne aka ba shi official residence, zan ce maka gida ta kwadagon da ya kamata ya dawo gari, amma a bayan gari yake zama.
Bai ma riga ya dawo ba.
Ya dawo kwanan nan, amma sai da ya ɗau lokaci ma kafin ya dawo. Amma tun da Ayuba yake ma'ajin wannan ita ƙungiya, don da ma'aji ne, tun da yake ma'ajin wannan ƙungiya a ƙauye yake zama, wanda kowa ya sani a jihar Nasarawa yake zama. Ni kaina da nake magana yanzu, har gobe a jihar Nasarawa nake zama. Shigowa nake yi aiki Abuja in kuma koma gidana. To don haka kaga ba ma jihohi muke ba, ba ma abin da FCT muke.
A ƙarshe yawa kina da abin da zaki da ina so mu yi amfani da mintoci cikin mintoci 2. Akwai wato talakawan Najeriya ko ire-ire na za mu so mu san wai shin wannan kalma ta comrade ɗin nan me take nufi ne?
To ai dai ɗin Najeriya comrade ne. Abin da ake nufi da comrade ai kamar misali zan ce amini ko in ce abokina ko abokin aiki wanda bai damu da wasu harkokin rayuwa ba, a yi fafutuka da shi a abin nan, ai suna ne kawai. Saboda haka suna ne.
Wato wanda bai ɗauki kansa.
A'a, wanda bai ɗau kansa komai a rayuwa ba, ya dai abin da fafutuka ta ce ko kuma ya nuna tsarin rayuwarsa, ya tsaya iya yadda rayuwarsa take. Wannan shi ne.
Watakila aka ce kamar a ce wani a sufi ne a larabce da sutura ɗaya kawai yake iya sawa ko in ya mutu sai sannan.
Babu. To ai in ka faɗa haka, to ita kanta musulunci ma ta ce mai tsafta, ba ce ka zauna da riga ɗaya ba. To don haka kalma ta comradeship ba wai a'a wani kalma ba ne ta wani ba, wannan yare ne na tsakanin wanda suke wato fafutuka da shauransu, wanda duk wanda aka gan shi a nan ko ma comrade ne, tunda comradeship ba shi ne in kana da matsala ina da shi mun haɗe an zama ɗaya, tunda tarihin ma yanda aka Yawa, ai comrade ce, dukan ku comrades ne.
ma za a iya ce mata. To.
Madalla, muna godiya kuma muna fatan nan gaba dai irin haka gudunmawa ya taso za a zo a ƙara bamu.
Masha Allah.
Haka ne.
Adalla, muna godiya ƙwarai.
To Umar, za mu karkar shirin ne ko kana da ƙarin jawabi?
A'a, mu karkare kawai saboda lokaci yayi, shi ma zai tafi ya karya da sai.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wadda ta zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuɗin dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.